Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 109. Imran ko yana fita bai tsaya ko ina ba sai wajen motarsa. Buɗe gidan baya na motar ya shigar da ita, sannan shi ma ya shiga ɗayan ɓangaren. A natse ya fara tambayar ta menene yake damunta. Cikin kuka ta ce mishi ba komai. Ni da zakai tare da sake tambayar ta karo na biyu, nan ma babu komai. Ya sake tambayar ta a karo na uku, shi ma ta ce mishi ba komai. Ransa a ɓace ya sa hannu zai buɗe motar ya fita. Cikin sauri ta riƙo hannayen nasu tana faɗin, "Ya Imran, dan Allah ka yi haƙuri, zan gaya maka." Jiyo yayin suna fuskantar juna ya ce, "To faɗi, na jinki." Nisa ta yi tare da fara bashi labarin duk yadda suke da Malika, ba ta ɓoye mishi ba, sai dai cikin hikima ta saka ya maganar. Duk da saka yawa da ta yi ya fahimta, sai dai bai yarda da zancen ba. Idan ba ku mance ba, daga Imran har Akil manyan malamai ne, akwai ilimin addini, sai dai Akil ma ya fi Imran ɗin ilimin addinin sosai. Har cikin zuciyarsa bai yarda da zancen boka ba, haka ita ma Malika bai yarda da zancen ta ba. Gashi kuma Malika ta tafi, ta ce wa Rimsha sai gobe za ta zo, bare kuma Rimsha ta kira ta domin ta tabbatar da Imran gaskiya take faɗa. Goge mata hawaye kawai yayi tare da ce mata zai gaya wa Daɗi. Yayi mata haka ne kawai dan ta yi shiru, amma ba wai dan ya ɗauki abin serious ba. Hasali ma suna fita daga cikin motar ya watsar da magana suka koma cikin gida. Suna shiga ciki AA ya miƙe yana tambayar me yake damunta, ko ba ta da lafiya ne. Shiru Imran ya ɗanyi kafin ya ce, "Eh, cikin ta ne yake mata ciwo, amma ba komai, ku yi haƙuri. Kun san yarinya ce kuma bata saba da gidan nan ba, shi yasa ta fara kukan ciwon cikin." Tsaba ƙyale gane ba gaskiya Imran yake faɗi ba, domin ya yi wa yayin nasa farin sani, ko bai ga idanunsa ba ya yi ƙarya zai gane. Da kallo ɗaya ya yi wa Rimsha kuma ya fahimci tabbas tana cikin damuwa sosai, don haka sai ya ƙudura a ransa cewa sai ya tambaye ta me yake damunta an jima da daddare. Zama suka yi suka ci gaba da hira, sai lallaɓa ta suke har da su Abima. Yayya kam ya fi kowa lallaɓa ta. Da ta yi motsi zai tambaye ta lafiya. Daga ƙarshe dai kwanciya ta yi a saman cinyar Imran tana soke ajiyar zuciya har bacci ya yi gaba da ita. Hirar duniya suka fara yi har aka kira sallar magariba. A tare mazan suka fita zuwa masallaci. A hankali Imran ya kwantar da kanta a saman sofa ya bi bayan su zuwa masallacin. Matan kuma gaba ɗaya suka wuce sama don yin alwala su yi sallah. Bayan sun yi sallah sun dawo ne AA ya buƙaci yana son keɓewa da Rimsha su yi magana don zai wuce Abuja a daren nan. A lokacin kuma ita ma ta tashi har ta yi sallah abinta. Suna zaune a falo suna yar hira da su anti, amma ita hankalinta na akan Aila ne. Imran bai hana AA ba kuma bai taka mishi birki ba. Da kansa ya kama hannun Rimsha suka fito waje saboda yana son ta rabu da kowa lafiya, domin ɗan adam ba a shaidarsa, musamman akan abin da yake so, to ba a yi mishi shaida ta ɓangaren zuciya. Sun ɗauki minti 30 a tsaye bayan A da a'a ba wani abin da take ce mishi. Bai damu ba saboda ya san halinta ne rashin son magana, kuma ya san yau ba ta da lafiya. Hakan ya sa bai ja ta da hira sosai ba. Kaɗan suka tattauna suka yi sallama. Kuɗaɗe ya ɗauko ya bata amma ta ƙi karɓa. Bayan da bai yi da ita ba amma ta kafe ta ce ba ta so. Haka ya haƙura ya wuce da kuɗin. Har lokacin kuma bai samu haɗuwa da daɗin Jeli ba, domin daɗi dai barci ne mai nauyi ta kwashe su. Bai farka ba sai lokacin da ake kiraye-kirayen sallar isha. A lokacin ya farka kuma AA ya wuce Abuja time ɗin. Wanka ya fara yi kafin nan ya ɗauro alwala ya zo ya fara gabatar da sallar magariba da ke kansa. Bai tashi Aila ba, ya ƙyale ta tana barcin. A ɓangaren Rimsha kuwa bayan AA ya tafi sun yi sallama sai ta juya za ta koma cikin gida. Ido huɗu suka yi da Akil wanda ya fito yanzu. Rai a ɓace ya ce, "Waye kuma wannan?" Ƙasa ta yi da kanta tana ‘yan kame kame. Sake maimaita mata tambayar yayi a karo na biyu. Cikin ina ta gaya mishi waye. Tsawa ya daka mata tare da yi mata gargaɗi akan idan ya sake ganin ta ta tsaya da wani namijin sai ya karya ta. Wannan san ba tarbiyya bace, kuma ita yarinya ce, bai yarda da hakan ba. Ta tsaya ta natsu ta yi karatu. Duk wanda yake son ta ya zo ya same su. Idan sun duba hankalinsu da yanayinsa sun san tushensu sai su ba shi damar hira da ita. Kuma hirar ma a cikin falo za su yi sa, ba a keɓe a harabar gida ba. Don idan ta sake yin gigin tsayawa da wani namijin sai ya yi mata duka. Ƙasa ta yi da kanta tana ba shi haƙuri tare da gaya mishi cewa abokin ya Imran ne, domin Imran ya gaya mata alaƙar da ke a tsakaninsa da AA. Dakatar da ita ya yi cikin fushi, kusa halinsa da zuciya. Baya son abin da zai kauce wa shari'a, hakan yasa ya ce mata ko da yayi Imran ɗin ne da kansa yake son ta sai ya fara neman izini daga manyanta. Don haka shi dai ya gaya mata kada ta bari ya sake ganin ta da wani namiji sun keɓe suna magana, baya so. Sosai ta bashi haƙuri tare da yi mishi alƙawarin ba za ta sake ba. Sai cizon yatsa yake, ya so a ce ya fito ya samu AA da sai ya daka mishi wani akan kada ya sake kula mishi ƙanwa. Idan aurenta yake son yi to ya bari sai ya samu izini daga wajen su Abi. Bayan sun yi bincike akan waye shi ya halinsa yake. Amma abin haushin AA na barin gidan shi kuma ya fito. Bai san suna wajen ba, da tun ɗazu zai fito. Cikin nutsuwa ya fara tambayar ta menene yake damunta. In faɗa mishi ta yi tana ɓoye-ɓoye da ‘yan kame-kame. Dabara ya mata ta hanyar amfani da ilimi da Allah ya bashi. Ya ce mata ai sun yi magana da Imran, to yana son ya ji daga bakinta ne. Jin haka ya sa ta gaya mishi gaskiya abin da yake faruwa. Shiru yayi yana nazari akan maganar. A iya zaman da ya yi da ita ya fahimci ita mace ce mai addini ga ilimin boko da arabi. Sannan akwai ta da gaskiya da amana, ba ta da hayaniya. Ya san da cewa tabbas abin da ta gaya mishi haka ne, kuma ya san da cewa sihiri gaskiya ce. Sannan kuma su ma aljanu akwai masu gaskiya masu amana wayanda ba su cutar da ɗan adam.
Idan ma suna tare da kai, to sai dai su lallaɓa maka, su taimake ka. Ya san cewa Rimsha ba za ta yi mishi ƙaryar aljana ba, saboda Rimsha yarinya ce. Kawai ma dan tana da tsawo da kuma dirarren jiki ne yasa ake yi mata kallon kamar 'yar shekara 16, alhalin 14 take. Sun ɗauki lokaci mai ɗan tsawo tsaye a haka kafin ya yi ƙasa da murya cikin nutsuwa da ilimi ya fara magana. Duk abin da kika faɗa na yarda gaskiya ce. Ina son idan wannan Malika ta dawo ki tambaye ta wace ce ta ba da wannan aikin. Sannan ki tambaye ta waye da waye aka yi wa aikin ko za a yi wa. Babban abin da ya sa na gaskata maganar ki, na san dai ke a 'yan shekarunki baki ma san abin da ake nufi da aure ba. Soyayya ma baki san ma'anarta ba. Ba zan ce baki yin soyayyan ba, amma baki san menene ma'anar yin ta ba a yanzu. So ba za ki iya zama a ce ki tsara wannan ƙaryan ba. Ta ya ma kika san kwanciyar aure da har za ki tsara hakan? San wannan ba ƙarya ba ce, gaskiya ce zalla. Amma yanzu kin san me nake so da ke? Girgiza mishi kai ta yi. Good. Idan muka koma cikin falo yanzu, zan gaya wa anti kina son yin magana da ita. Zan kuma gaya mata da ta ɗauki magana da muhimmanci. Idan kuka keɓe da ita ki gaya mata hakan. Ki ce na ce ta gaya wa Abi. Idan kika yi hakan shikenan 'yar uwarmu kuma amaryar babbanmu za ta tsira. Ya kai ƙarshen magana yana riƙo hannunta don su koma cikin gida. Gaba ɗayan su kallon yarinya suke yi wa Rimsha, shi yasa ba su wani damu ba suka riƙe ta. Musamman ma Imran, a yarinya kuma ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya ya ɗauke ta. Hakan yasa suke riƙe ta sosai. A ɓangaren ita ma Rimsha ta ɗauke su ne tamkar 'yar uwanta. Ta san ba za su cutar da ita ba, musamman ma Imran da Akila sun fi shiga ranta. Hakan yasa ta fi sakin jiki da su. Shi yasa bata damu ba ko da su riƙe mata hannu, kuma bata damuwa don Imran ya rungume ta. Akil ne da bata saba da shi sosai ba, kuma ta ga yana da zafin kai sosai, shine take ɗan ja baya da shi. Zaune gaba ɗayansu a falo suka isko su sun yi a anti, sai zuba musu tsiya take yi. Kusa da ita Akil ya zo ƙasa ƙasa ya ce ta kira Rimsha su je ɗaki, akwai magana da za su yi, kuma ta ɗauki magana da muhimmanci. To ta amsa mishi da shi tana murmushi, sai kuma Imran hankalinsa na kan wayarsa. Abi da Irfan kuma suna hira. Su Umaisha ma suna tasu hira ita da Akila da Afiya da Hanan. Su Lula duniyar hira babu kama hannun yaro. Mikiya anti ta yi ta riƙo hannun Rimsha suka haura sama. Da ido kawai Abi ya bi su yana tunanin ko dai ba lafiya ne. To me yake damun Rimsha ne? Ya tambaya a cikin zuciyarsa tare da ci gaba da hirar da suke shi da su Irfan. Su Akila kuwa suna duniyar hirar tasu. Kusa da su Akila ya zauna suka ci gaba da hira. Wayar Akila da ke gefenta ne ya ɗan yi ƙara alamar shigowar saƙo. Ɗaukar wayar ta yi tare da cire password ɗin wayar. Ta sha ruwan mamakin ganin saƙo da unknown number. Ɗan taɓa baki ta yi tare da ɗan buɗe saƙon don ganin me ya ƙunsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanki da dare. Ya bugun zuciyata. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki, tauraruwar mata ta duniya. Gaskiya yau kin yi kyau sosai da sosai. Kallon farko soyayyar farko. Kada na cika ki da surutu. Na bar ki lafiya, sai zuwa anjima za ki ga saƙona ya shigo. Yanzu dai ina son ki san da zamana ne. Saƙo daga ɓoyayyen masoyi. Shine abin da yake rubuce a cikin saƙon. Daga kai ta yi tare da kallon su Irfan da ke zaune saman sofa. Su kuma dama suna ƙasa a tsakiyar kafet ne. Hira kawai su Irfan ke yi, babu wanda yake riƙe da waya ma a cikin su sai Imran. Shi kuma ya duka da ƙasa ƙasa yana kallon wayar, da alama wani abin yake kallo ma. Ba ma taɓa screen ɗin wayar da yake yi ba, bari kuma ta ce shine ya yi mata irin wannan wasan. Ɗayar hannunsa ma tana ɗaure saman sofa, da hannu ɗaya ya riƙe wayar tasa. Shi kuma Irfan wayarsa tana zaune kusa da shi, bai taɓa ta ba ma, bari kuma har ya kai ga rubuta saƙo. Shi kam Akil wayar ma tana cikin aljihu. Dawo da kallon ta kansu Afiya ta idan ta ga ko dai su ne suka yi mata irin wannan wasan. Sai ta gaba ɗayansu babu ma wanda yake waya ke hannunsa. Dukansu wayoyinsu na zaune a gefensu. To waye wannan? Ga kuma dai number unknown. Bare ta ce za ta kira don ta ji waye. Amma kuma waye, da alama ya yi mata farin sani ko kuma yana da alaka da ita. Domin Hausar da ya rubuta mata sak irin Hausar Kaduna ce. Tana tsaka da mamaki sako ya ƙara shigowa. Cikin sauri ta duba, wannan number ɗazun ce dai. Sako ne yake rubuce kamar haka. Haba Heartbeat, me yasa zaki wahalar man da kanki wajen waige-waigen neman waye ya turo miki saƙon? To ki daina wahalar man da kanki, bana so. And then please ki ɗan yi man murmushi, zan ji daɗin hakan sosai. Kin ji my angel? Sako daga ɓoyayyen masoyi. Cikin sauri ta sake ɗago kanta ko za ta gane wanne ne. Kamar da yadda suke ɗazun haka suke yanzu ma. Shi Imran ma da alama wani news yake karanta a wayar tasa, domin ya tattara hankalinsa kaf akan wayar, ya nutsu yana kallon screen. Kawai da kallon ta gefe ta yi domin ta san Imran ne ba zai yi mata wannan abin ba. Suna uwa ɗaya uba ɗaya, to waye? Kamar za ta yi kuka ta sake mayar da wayar za ta ajiye. Sake turo mata saƙo yayi a karo na uku. Da farko kamar ba za ta buɗe ba, amma sai ta daure ta buɗe saƙon. Heartbeat, ba na ce ki yi min murmushi ba, amma shine za ki ɗaura fuska? Idan kika yi kuka sai na ɗauke ki mun tafi da ke duniyar mu, ba za ki sake ganin kowa na daga ɗan uwanki ba. Ki yi min murmushi kuma ki daina neman waye mai turo miki saƙon, dan ba za ki ganni ba.
Yanzu dai a yi min murmushi ko kuma na zo na ja wannan ɗan bakin mai kama da biro na kuma yi miki cakulkuli. Bata san time da ƙayataccen murmushi ya kubuce mata ba, wai bakinta kamar biro. Shine abin da ya bata dariya. Tana yin murmushin ba a fi minti 1 ba sai ga saƙon ya ƙara shigowa. Gaskiya wannan murmushin ya tafi da ni, my angel. Kin iya murmushi. Rufe idanunki, bari na baki hot kiss a kumatu mu gani ko na iya. Cikin sauri ta ajiye wayar tare da tare kumatunta da hannayenta don wai kada ya mata kiss. Ai kuwa ji ta yi tamkar an yi kissing kumatun nata. Zaro ido waje ta yi tana karanto duk wani addu'a da ya zo mata bakinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta fara faɗi tana zaro ido. A ɓangaren Sanumsha kuwa, kamar yadda suka yi da Akil haka ta gaya wa anti. Ita ma anti da yake akwai ilimin addini ta fahimci maganar. Hakan yasa bata ɓata lokaci ba wajen kiran Abi a waya akan ya zo ɗaki. Ita ma Rumsha ta ce ta koma falo kada ta damu. Abi bai ɓata lokaci ba wajen zuwa ɗakin. Ba ɓata lokaci anti ta gaya mishi abin da yake faruwa. Ya sha ruwan mamaki tare kuma da yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya sosai akan Allah ya so su da rahama. Allah ya kaddara dan uwansa ba shi da rabon shiga wahala a karo na biyu. Dukansu sun yarda da zancen Ramsha domin wannan ba ma zance ne da za a yi ƙarya a kanta ba. Me riba idan aka yi ƙarya a kanta? Me ribar mutum da Daɗin Jeli ya yi disvirgin ɗin Aila? Cause wannan ba magana ce ma da za a ce ƙarya ba ce. Amma Abi ya yi alƙawarin bayan komai ya lafa zuwa jibi, dole ya kira babban malami a yi masa sauka Alƙur'ani mai girma a gidan. Tare da yi wa gaba ɗaya 'ya'yan karatu a kansu domin Allah ya ƙara tsare su. Da haka anti ta ce Abi ya kira Daɗin Jeli ya turo mata Ailar yanzu. To Abi ya amsa da shi tare da kiran layin daɗin. Lokacin da kiran ta shigo yana kan dadduma ya idar da sallar magariba, yana jiran a tada kabbarar sallar isha ya je masallaci tunda an yi kira tun minti 7 da suka wuce. Ganin yayin ne yasa ya yi saurin ɗaukar wayar ba tare da nuna wasa ko wani abu makamancin hakan ba. Abi ya ce ya turo mishi Aila yanzu nan, sannan kuma idan suka fito sallar isha ya tsaya a bakin masallaci yana son yin magana da shi. Tom ya amsa da shi tare da katse kiran ya miƙe ya haye saman bed ɗin. Tana kwance kamar yadda ya kwantar da ita. Sai zuba barcinta take cikin kwanciyar hankali, da alama barcin ya yi mata daɗi. Hayewa gadon yayi ya tashe ta. Baby, tashi ki je, abinki yana kiranki. Daga nan sai ki yi wanka ki yi sallah ki kawo min abincin dare. To da amsa mishi da shi tare da yunƙurawa za ta miƙe. Matsa mata yayi ta miƙe. Cikin gida ta wuce shi kuma ya wuce masallaci. A falo ta isko anti tana tsaye tana jiranta. Su kuma Safiya sun haye sama don su je su yi sallah. Tana shigo anti ta riƙo hannunta suka wuce bedroom. Wanka ta sa ta yi tare da gyara jikinta sosai. Turaruka masu kamshi anti ta bata akan ta sanya, tsadaddun humra ne masu shegen daɗi. Aida ta sha mamakin ganin hakan amma sai bata wani damu ba. Ta yi duk wani abin da anti ta ce mata. Sababbin kayan barci masu kyau da tsada anti ta fitar daga cikin kayan lefenta ta miƙa mata akan ta sanya. Aila barwa Allah bata musu da koma waye. To ne yake raba ta da kowa. To ta ce tare da karɓa ta buɗe su. Wani ɗan iska riga ne wanda ba zai wuce gwiwa ba, sai kuma pant nasa wadda dukansu jikinsu yana da santsi sosai. Cikin nutsuwa ta sanya kayan, ba ƙaramin kyau ta yi ba, sai ƙamshi take yi. Bayan ta gama anti ta bata hijab har ƙasa ta ce ta sanya ta yi sallah. Karɓa ta yi tare da sanya ta shimfiɗa daddumar antin ta tare da sallah. Ita kuma anti ta wuce kicin don ta shirya musu abinci mai daɗi. After some minutes dukan sun dawo daga masallaci sun haɗu a falo banda Daɗin Jeli wadda kwata-kwata ma bai dawo gidan ba. Shirya musu abinci a saman dining table anti ta yi tare da cewa su zo su ci. Sannan ta ɗauki na Daɗin Jeli da amaryarsa wadda ta shirya musu na musamman ta ajiye musu a saman kafet da ke tsakiyar falon, sannan ta kira Aila akan ta zo ta ɗauka. Ba musu ta sako ƙasa ta ɗauka, jikinta na sanye da hijabi har ƙasa. Ramsha ta saki jiki sosai yanzu domin anti ta ƙarfafa mata gwiwa akan ta kwantar da hankalinta, a cikin daren nan komai zai daidai. To ta amsa cike da kunya, sai tsokananta anti take yi. Su Abi gaba ɗaya hayewa saman dining table suka yi. Anti ne ta yi serving ɗinsu dukansu. Kusa a tare suka fara cin abinci. Umaisha tana zaune kusa da mijinta, da yake dare ne kuma wutar wajen dining table ɗin blue ne, ba a gani sosai. Shi Irfan ya zauna kusa da akilarsa. Sai janta da hira yake amma ta ƙi biye mishi domin zuciyarta tana can duniyar tunanin waye wannan masoyin ɓoyen. Duk wani motsi idan ta yi sai ya yi mata message akan ta yi kyau, ta yi kaza ko kuma ta gyara kaza. To waye ne wanda yake iya kallon duk wani abin da take yi? Abin ya yi mugun ɗaure mata kai. Su Afiya ko abinci kawai suke ci. Bayan sun kammala ci ne, Imran ya miƙe tare da ce da Rimsha ta shirya su wuce. Anti da Abi har suna haɗa baki wajen cewa ina kuma za su je. Za su koma gidan, Imran ya ba su ansa. Dan fa Abi ya ce a'a, sai dai ya tafi ya bar Rimsha domin ita ta zo kenan. Da kallon shi kanta yi kamar za ta yi kuka ta yi ƙasa da kai. Imran ya rasa ya zai yi ya ce, Baffa, ka yi haƙuri, gobe zan tattaro ta da kayanta duka na dawo da ita, amma dan Allah yanzu ka bar mu mu koma a tare kamar yadda muka zo, kuma dan Allah kada ka tambayi dalili. Kallon Rimsha Abi yayi domin ya tambaye ta ko tana son bin Imran. Bai kai ga tambayar ta ba sai ya kalli tsantsan ƙaunar hakan akan fuskarta. Da haka sai ya ce Tom su tafi don baya son su yi mata abin da bata ji daɗin sa ba. Kuma a tunanin sa ai a gidan Abba suke, wato dai gidan su Imran ɗin. Hakan yasa bai damu ba.
Riƙo hannunta Imran ya suka fice daga falon suna yi musu sallama. Yana fita ya kira Daɗin Jeli a waya akan ya fito su yi sallama za su koma. Daɗin Jeli ya so hana su komawa, ya so su ma su kwana cikin 'yan uwansu, amma sam Imran ya ƙi yarda domin ya san tabbas Lion yana kewarsa. Kara kawai yake yi mishi, yasa bai kira shi a waya ba. Kuma ya san ita ma Rumsha tana kewar Lion ɗin. Kunyarsa kawai take ji yasa bata ce mishi su koma ba. Haka Daɗin Jeli ya haƙura. Ba dan ya so ba ya ce musu baya gida, su je kawai sai sun sake haɗuwa. Da Tom Imran ya amsa da shi sannan ya katse kiran. Su Abi kuwa bayan sun kammala cin abinci saman sofa suka dawo suka dasa hira. Yanzu Imran ya tafi, Akil sai abin da ya ci gaba a fagen nuna soyayya. Dama baya son jefa ɗan uwan nasa a cikin damuwa ne yasa ya daure baya soyayyarsa. Yanzu kuma Imran ɗin baya nan. Kusa da matarsa ya zo ya zauna. Akilu da Irfan kuwa sai hira suke yi, amma kuma ga dukkan alamu kaso 90% na hankalinta yana akan wayarta ne. Tana ta fama da saƙon ɓoyayyen masoyi. Duk wani motsinta yana gani, kanta ya kulle. Gashi ta kasa gaya wani wannan magana. Tabbas ba ya Irfan ba ne, kuma ba ɗaya daga cikin 'yan gidan ba ne. To waye? Ta shiga ruɗani, abin ya kuma kulle mata kai sosai. Lallaɓa Irfan ya cikin dabara ya kira ta akan ta zo su je waje. Cikin dabara suka zame zuwa waje abinsu. Suna fita ya riƙo hannayenta yana tambayar ta me yasa bata bashi abinci a baki. Kashe wayar ta gaba ɗaya ta yi dan ma kada saƙon ɓoyayyen masoyi ya sake shigo mata waya ya raba mata hankali gida biyu. Bayan ta kashe sai ta tattara hankalinta gaba ɗaya zuwa kan ɗan uwan nata. Cike da kulawa ta ce, "Ya Irfan, ai dan su Abi suna nan ne, ba da haka ba da na baka." Jin yadda take magana ne ya sa shi yin murmushi domin tun ɗazu rabon da ta yi mishi magana. Amma da yake yanzu dare ne kuma sun fito wajen da akwai ɗan duhu-duhu, sai ta saki jiki ta fara yi mishi hira dan baya samun ganin fuskanta sosai. Abun kuma mamakin abin al'ajabi sai ta ga wayarta ta kunna kanta da kanta. Wayar na kunnuwa kuma saƙon ɓoyayyen masoyi ya shigo. A wannan karon da Turanci da kuma Hausa ya rubuta mata saƙon, ba gaba ɗaya Hausa ya yi mata ba. "Me yasa kika kashe wayarki? I don't like that. So ki kula. Yanzu dai na kunna abata." Dago idanu ta yi ta kalli Irfan da ke a tsaye ya zuba mata idanu. Kallon hannunsa ta yi, kwata-kwata ma babu waya. A tsorace ta ce, "Ya Irfan, ina wayarka?" Hannu ya sanya aljihunsa tare da ciro wayar ya miƙa mata yana faɗin, "Gashi nan, yana kamar yanayinki ya sauya." Girgiza mishi kai ta yi alamar ba komai. Amma wannan lamari ya fara saka ta a cikin ruɗani. Ta yaya za a yi ta kashe wayarta kuma a kunna mata? Wannan wace iriyar abu ce? Bincike ta fara yi a wayar Irfan. Bawan Allah kwata-kwata ma bai taɓa tura wa mutum saƙo ba. Yanzu ta ma daina zargin su. Domin bata yadda za a yi ta kashe wayarta tana riƙe da shi a hannunta kuma a ce mutum ya kunna mata ba tare da ya karɓi wayar ba. Ba zai yiwu ba, dole wannan aiki sai dai aljani. Miƙa Irfan wayarsa ta yi tare da ƙaƙalo murmushin dole tana son ta sa kada ya kawo zargin komai a ransa. Ta kuma yi sa'a bai kawo komai a ransa ɗin ba. Suka ci gaba da hiransu. Boyayyen masoyi dai bai ƙyale ta ba sai da ya sake yi mata sako akan kada ta rinƙa yi wa ɗan uwan nata murmushi. Shi kaɗai za ta rinƙa yi wa murmushi. Sannan shi ba zai hana ta kula kowa ba, shi zai kwata wa kanshi ‘yanci ta yadda ita da kanta ba za ta sake yarda da kula kowa ba. So yanzu ta yi hiranta da koma waye, yana nan tafe ya ɗauke ta, kowa ya huta. Wannan saƙon ya razana ta sosai, kenan wai duk abin da take yana kallonta. Yanzu ta gama sadakarwa gamo ta yi wallahi. Jikinta har rawa yake yi ta ce, "Ya Irfan, mu koma cikin gida, sanyi nake ji." Mamaki ya bayyana akan fuskansa. "Sanyi kuma?" ya tambaya yana ƙare mata kallo. Gani yadda jikinta ke rawa ne yasa ya yarda. Eh, sanyi take ji. Bai wani damu sosai ba ya riƙo hannunta suka nufi cikin gida, amma ya sha mamakin ganin yadda jikinta ke ta faman rawa. Suna isa bakin ƙofar falo ya saki hannun nata ya juya ya nufi part ɗinsa yana faɗin, "Ki je, ina zuwa." To ta amsa mashi da shi sannan ta wuce da wuri. Binta da kallo yana mamakin sauyawarta a lokaci guda. To me yake damunta? Ya tambayi kansa. Jikinsa a mace ya juya zuwa part ɗinsa don ya yi wanka, yana jin zafi. Abin da ya ƙara bashi mamaki kenan. Shi yana jin zafi yana son ya zuba ruwa a jikinsa, ita kuma ta ce sanyi take ji. Ita kuwa tana shiga falo da ƙyar ta iya yi wasu Abi sannu sannan ta wuce sama. Sai sauri take zubawa. Ba su kawo komai a ransu ba, sun yi tunanin fitsari ne yasa take sauri hakan. Tana shiga bedroom ɗin nasu ta haye saman bed tare da jan bargo ta shige tana mai da numfashi. Yau ta ji abin da ya girme wa shekarunta. Tana tsaka da tunani ta ji shigowar saƙo wadda ko bata duba ba ta san shine ɓoyayyen masoyi. Inna lillahi ta fara ambata. In ɗaukar wayar ma ta yi gaba ɗaya, bare kuma har ta duba saƙon. Gaba ɗaya ji take kamar ta yi ta koma ihu har sai muryarta ta daina fita. Kiran wayar ta aka yi. A hankali ta kai kallon ta kan wayar, wannan namba dai unknown ce ta kira ta. Dafa kanta sai ta da fara hawaye. Har kiran ta katse bata ɗauka ba. Wata kiran ne ta sake shigowa, ita ma ta kashe. Sai a karo na uku ne ta ɗauki kiran, murya kamar za ta yi ihu ta ce, "Waye ne dan Allah?" Daga ɗaya ɓangaren wata zazzaƙar murya wadda tana da tabbacin da wuya a samu mai irin muryar na a cikin mutane. A nutse ya amsa da mata da, "Heartbeat, da farko dai sai dai in ce maki I'm so sorry. Na tuba ba zan ƙara ba. Na sanya my angel cikin damuwa. A yi min afuwa, na tuba ba zan ƙara ba."
Waye kai? Ta faɗa tana matsa ƙwallon da ta taru mata a cikin idanunta. Daga ɗayan ɓangaren a nutse ya ce, masoyinki na gaskiya, ni ba zan zo wajenki da nufin na cutar da ke ba, don haka ki saki jikinki, ki yi haƙuri, ki daina tsoro na, hakan ya isa. Da nauyi ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, amma da gaske ka bani tsoro, to don Allah ta ina kake gani na har kake ganin duk abin da nake yi? Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, kada ki tambaye ni please, kin ji? Ba zan iya yi miki ƙarya ba. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.